Malam, tambaya ta ita ce, shin ba'adi da ƙabli in mutum sallar nafila yake yi ya samu rage ko ƙari a sallar, ko dai wani abu da yake jawo a yi ba'adi ko ƙabli a sallar nafila, a wato a sallar nafila ma za a yi ba'adi ko ƙabli? Na Malikiya sun tattance wasu al'amura, wataƙila da mun ci gaba da karatu cikin wannan littafin za mu samu matsalar. Nassin da mai Ahalar ya kawo shine ya ce as-sahwu fil nafila kas-sahwi fil farida illa fi sitti masail. Rafkana a cikin sallar nafila daidai yake, hukuncinsu ɗaya ne kamar yadda yake a cikin sallar farilla, duk hukuncinsu ɗaya ne, amma ya ce sai akan abubuwa guda shida. Abubuwa guda shida nafila ta saba da farilla. Abubuwa guda shidan kuma shine: na ɗaya a wajen Fatiha, na biyu a wajen sura, na uku a wajen asirtawa, na huɗu a wajen bayyanawa, na biyar a wajen ƙari, na shida shine manta wani abu na rukuni daga cikin sallah. To sai ka saurara da kyau don ka fahimci wannan matsalar, don matsala ce mai sarƙaƙƙiyar gaske. Ka saurara sosai. Mutumin da, an gane, wato ya bar Fatiha a cikin nafila kuma bai tashi tunawa ba har sai da ya kawo raka'a ta biyu, a ta farko bai mata Fatiha ba, to zai yi ƙabli. Amma a farilla ba haka abun yake ba. A farilla raka'ar gaba ɗaya ya rasa, sai ya ci kowannan raka'ar. Amma kaga a nan ya samu sassauci, wannan raka'ar za ta yi amfani, amma ya sai ya haɗa ta da ƙabli. Idan mutum a sallar nafila sai ya manta karatun sura bai yi ba, ya yi ruku'u da ya gama fatiharsa, to shikenan ya cika sallarsa, la ya durru, ba abin da zai cutar da shi, ba ba'adi ba ƙabli. Amma a sallar farilla in ka bar sura to akwai ƙabli. Ba girgiza kai ba, ka riƙe abin sosai. Yawa, don muna son in ta carke ne ka je ka yi amfani da shi. Yawa, ba wai yanzu kana zaune muna karatu kuma duk ranar da matsalar ta sake tasowa sai ka rubuta mana tambaya ba. A yanzu kam ya kamata ka ilmantu ne kawai. Mutumin da ya bar sura a sallar nafila la ya durru, ba zai cutar da shi komai ba. Amma idan a sallar farilla ne, to ya bar sunnoni har guda uku, don haka za su jawo masa ƙabli. Karanta surar sunna ce, tsayuwa don karanta ta sunna ne, bayyana ta ko asirta ta sunna ce. Don haka ka bar sunna uku, in a farilla ne ana bin ka ƙabli. Amma a nafila ba abin da ya cutar maka da nafilar, ka je ka yi. To wajen sirri shi ma hukuncinsu ɗaya. Wato a sallah ce ka yi magariba wanda nafilarta a bayyane ake, sai ka manta ka asirta, to shi ma ba zai cutar da kai komai ba, nafilar ka ta yi. Amma idan sallar magariba ce misali sai ka sirranta karatunta, an gane, to za ka yi ƙabli saboda ka yi ragi a nan wajen. Matsala ta huɗu shi da wajen aljaharu, bayyana karatu. Nafilar ta sallar la'asar kake yi kafin la'asar, ko kuma a'a Nafilar azahar kafin azahar ko bayan azahar, sai kuma ka manta sai ka bayyana karatunta, to ba komai akan ka, ba zai cutar da kai ba. Amma in sallar azahar din ne ka bayyana karatun, to za ka yi ba'adi saboda ka yi ƙari. To sai wajen ka ƙaro raka'a guda a sallar nafila. Sallar nafila misali biyu ake a yi sallama, sai ka ƙaro, da ka tashi ka ƙaro, wato kafin ka ƙulla raka'a, kafin ka yi wato ruku'i za mu ce ko, sai ka tuna a ai yanzu a raka'a uku kake a cikin nafila. To sai ka yanke ka dawo ka zauna tunda baka yi ruku'i ba. Da ka dawo ka zauna, to idan ka sallame za ka yi ba'adi, saboda ka yi ƙari kuma ka dawo, duk ina cikin ƙari. Amma da ka tashi kai raka'a biyu baka zauna ba, sai ka ƙaro raka'a ta uku, sai da ka ƙulla ruku'i, kana cikin ruku'i ko ka ce sami Allahu liman hamidahu, sai ka tuna. Kaga kenan yanzu ka ƙullo raka'a ta uku, domin ruku'i shi yake ƙulla raka'a. To a nan ba a yadda ka zauna a ta ukun ba, sabanin farillar. Yanzu tashi za ka yi sai sun zama huɗu, dole sai ka je huɗu saboda ka ƙulla raka'a. Domin in ka sallame a nan ai magariba kai, kuma ba a yin magariba ko? To saboda haka idan ka tashi sai ka ciko, kaga kuma babu zaman tahiya, dan bata yi kama da azahar ba kuma ana. Domin azahar ana mata zaman biyu ne ko? La'asar ma ana mata zaman biyu, isha ma ana mata. Yanzu an hana zaman a nan, sai ka wuce. Idan ka wuce sai ka ciko ta huɗu. Idan ka zauna kai tahiya, a madadin kai sallama sai kai kabli. Kaga wannan ya saba ma abin da duk kake tunani, don wani zai ɗauka ba'adi za a yi tunda an samu ƙarin har biyu. To ba ba'adi ba ne, kabli ake. Wannan shine hukuncin a shar'ance. In ka ga dama ka bi mu, in ka ga dama ka ce a'a bai yi maka ba, wannan naka ne duka. Amma dai a shari'ar haka malamai suka tafi. Wannan fatawar mun taɓa yin ta a rediyo, wani ya tambaye mu, aka yi ta bugowa waya, wani ya je ya yi karatu bai gane ba, ya ta saka mana tambayoyi. Nace masa kai koma nasin da ka karanta, abin da kake bayani nan duk ba shi ba ne, ga abin da malamai suka ce. Kuma kai dan zamani ne, ni ma dan zamani ne, saboda haka malaman sun riga mu rubutu, kai dai ka je ka karanta ka fahimta, amma ba haka ake nufi ba. Yace ba adi za, nace ba adi ba ne, saboda ai mun gaya maka ta saba ne, nafila ta saba da farilla a wurare shida. Ko ba gane magana ba? Yawa. To sai wajen nisyanu ba'dul arkan, kamanta wani abu na daga cikin rukunai. Rukunai kuma shi ake kira farilla ko? An ce idan ka manta wani abu na rukuni, shine na farilla, ka manta a cikin wannan sallar nafila, ka manta baka yi ba. An gane? Idan abin ya yi tsawo, an gane? Ba komai a kanka, saboda ka bar wani farilla ne a cikin nafilar, amma abin ya yi tsawo daga baya ka tuna, ba komai, dan ma ka ci gaba, an yafe ma. Idan ku ka kulla ruku'i, an gane? Wato ka kulla ruku'i ne a cikin wannan nafilar, sai ka bar wani abu na farilla, to kuma ka riga ka kulla ruku'i, ka yi sunkuya, ka tashi, ka yi sami Allahu liman Hamidu, nan ma malamai suka ce ba komai akan ka, nafilar ka ta yi. To waɗannan su ne sabanin da ake samu. Don haka a kiyaye, a cikin nafila akwai me? Akwai ƙabli, akwai ba'adi. Illa iyaka a wurare shida ake samun saɓani, kuma mun faɗi gurare shida.
Ka rubuta ba.